Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 24 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya na tsaya daidai inda Sarauniya Kisatu Sawara ta ce da Yarima Labainu, menene yake damun ka ne? Tun jiya na lura da kai baka yin magana sosai kuma baka cin abinci kamar yadda ka saba. Sannan koyaushe sai na ga ka yi shiru kana tunani mai zurfi. Na dalilin hakan? Ko da Yarima Lubaini ya ji wannan tambaya daga bakin Sarauniya Kisatu Sawara, sai ya kawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya dube ta ya ce, ya ke wannan sarauniya mai daraja, ki sani cewa tun jiya ne na yi zuciyata tana yawan bugawa da ƙarfi haka kawai ba tare da na san dalili ba. Sannan kuma a daren jiyan na yi wani mafarki mai ban tsoro. A cikin mafarkin an nuna mini ƙaton baƙin gumurcin maciji yana bin inuwata da gudu a cikin daji, har inuwar tawa tana yin tuntuɓe tana faɗuwa, amma a ƙarshe sai inuwar tawa ta yanke jiki ta faɗi ƙasa, ta kasa ci gaba da gudu har macijin ya zo dab da ita ya fasa kai yana hirin saranta ne. Na farka daga baccin a cikin daren, na ji jikina na kyarma saboda firgita da na yi, kuma gaba ɗaya jikina a sannan ya jiƙe harkaf da gumi, tamkar abin da na gani a mafarki ya faru ne a gaske. Lokacin da Yarima Lubaini ya zo nan a zancensa, sai Sarauniya Kisar Sawara ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, inda za ka tuntuɓi baƙon jarumi a kan wannan mafarki naka, da zai iya gaya maka fassararsa. Wajen haka sai mamaki ya kama Yarima Lubaini ya ce, yaya aka yi kika san cewa ya iya fassarar mafarki alhalin bashi da bakin yin magana? Hakisatu Sawara ta yi murmushi ta ce, ji na yi wancan bawan nasa ɗan wada da Ziyan ya bashi labarin wani mafarki da ya yi, shi kuma ya fassara masa mafarkin a cikin yaren kurame. Al'amarin da ya bani sha'awa kenan. Na tambayi da Ziyan na ce, ya kai da Ziyan, na ji kana gaya wa shugabanka cewa ka yi mafarki wata kaza wacce ta yi ƙoyaye biyu kala daban-daban. Ƙwan farko da ta sako fari ne fat, na biyu kuma ja ne. Kawai sai ta yi kwanci a kan farin ta ƙyanƙyashe ungulu, da kuma ungulu kuma ta ƙyanƙyashe ungulu. Ɗayan kuma da ta yi kwanci a kan jan sai ta ƙyanƙyashe zabuwa. To wai shin menene fassarar da ya maka akan wannan mafarki naka? Lokacin da Ziyan ya ji wannan tambaya da na yi masa, sai ya ce, fassarar da mai gidana ya mini, ya ce Allah ne yake yi mini nuni da na nutsu na yi hankali da duniya. Wannan ƙasa ita ce duniya. Ƙwan farko ya kasance fari, shine hali na gari. Idan mutum ya riƙe zuciyarsa za ta zama fara marar mugunta da kyakkyawan nufi. Ƙwai na biyu da ta ƙyanƙyashe, wanda shine ja, alama ce ta mugun hali. Ai baka ji ƙarshen mafarkin nawa ba, saboda a cikin yaren kurame na ƙarasa bashi labari. Ci gaban labarin kuwa shine, bayan kazar ta ƙyanƙyashe ƙwayayen biyu, sai ungulu ta fito. Ko da ta zo giftawa ta gaban zabuwar, sai zabuwar ta cafko kanta ta gutsire mata kai, kuma ta hau bayanta ta zauna. Wannan alama ce ta cewa mutane a yanzu suna yin ungulu da kan zabo. Ma'ana idan suka ga 'yan uwansu masu kyawawan halaye, sai su ja su a jiki kamar suna koyi da su, amma a ƙarshe sai su yi amfani da wannan dama su turmushe su, su hallaka su. Sa'ad da mai gida na zo na a jawabinsa, sai na dube cikin alamun mamaki na ce, to a yanzu menene matakin da ya kamata na ɗauka don kada irin haka ta same ni? Mai gidana sai ya ce, ka yi gaskiya, amana da riƙon alƙawari. Idan ka yi hakan, Allah zai kare ka daga sharrin dukkan mai son cutar da kai. Wadda Sarauniya Kisa Sawara ta zo na a jawabinta, sai Yarima Lubaini ya ji gaba ɗayan tsigar jikinsa ta tashi. Take ji a cikin ransa cewa lallai akwai alamun gaskiya a cikin wannan addini na baƙon jarumi, saboda jin irin wannan hikima da aka zuba a cikin mafarkin ɗan wada da Ziyan. Kawai sai Yarima Lubaini ya dubi Sarauniya Kisatu Sawara ya ce, ai kuwa duk sa'ad da muka yada zango zan je na samu baƙon jarumi na sanar da shi na mafarkin don na ji irin fassarar da zai yi. Wai shin ke baki ji wani abu a ranki ba ko a jikinki sakamakon labarin wannan mafarki mai ɗauke da ɗumbin hikima da basira? Sarauniya Kisatu Sawara ta numfasa ta ce, tabbas na ji gaba ɗayan tsigar jikina ta tashi, kuma zuciyata ta daskare tamkar na tsoma ta a cikin ruwan ƙanƙara. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Yarima Lubainu.
Ya ce, "Ai ni ma irin abin da na ji kenan sak da naki. Anya ko wannan addini na baƙon jarumi ba shine addinin gaskiya ba?" Ko da jin wannan tambaya sai sarauniya Kisatu Sawara ta gyaɗa kai ta ce, "Ai kuwa ita gaskiya ba ta ɓuya har abada. Idan har shine addinin gaskiyar, to da sannu za mu ga babbar shaida da za ta tabbatar mana da hakan." Ko da jin wannan batu sai Rima Lubaini ya girgiza kai ya yi shiru, bai ƙara cewa komai ba. Aka ci gaba da tafiya ba sassauci. Ba a tsaya ba har sai da baƙon jarumi ya fuskanci cewa lokacin sallar azahar ya yi, sannan ya bayar da umarni a tsaya a yada zango. Kuma sai aka yi sa'a a wannan lokaci an iso wani wuri mai magudanar ruwa. Ko da su Yarima Lubaini suka ga wannan ruwa, sai suka kamu da matuƙar sha'awarsu, suka ruga zuwa cikin ruwan suka kama shansa, suna wanke fuskarsu, suna zuba shi a kansu. Ko da baƙon jarumi ya ga dukka hankalinsu ya tafi zuwa cikin wannan ruwa, har da shi kansa da Ziyan ya tafi cikin ruwan ya tsugunna yana alwala. Nan take baƙon jarumi ya sulale daga wajen ba tare da ɗayansu ya gan shi bai, zagaya bayan duwatsun da wannan ruwa ke fitowa ta cikinsa inda babu mai ganinsa. Da zuwan sai ya tsaya cak, ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga babu wani mahaluki mai ganinsa. Kawai sai ya tsugunna a gaban ruwan, ya sa hannayensa biyu ya cire rawanin da ke kansa wanda ya rufe fuskarsa. Dogon baƙin gashi ne mai tsananin haske da ƙyalƙyali ya zubo ƙasa bisa kafaɗunsa a lokacin da kyakkyawar fuskar ya mace ta gaban kwatance ta bayyana. Idan mutum ya kwatanta kyawun wannan mace da na sarauniya Kisatu Sawara, sai ya ga ashe sarauniya Kisatu Sawara ma mummuna ce akan wannan baƙuwar jaruma, saboda bambancin a bayyane yake babu gami. Ni kaina a matsayina na makaranci na wannan littafi an shammace ni a cikin wannan labarin, domin ban taɓa zaton cewa baƙon jarumin mace ce ba, ba namiji ba, musamman da na yi la'akari da irin abubuwan da ya yi na jarumtaka. Nan take kyakkyawar jarumar ta ajiye rawanin nata dab da ita, sannan ta sanya zarazaran 'yan yatsun hannayenta guda biyu a cikin ruwan ta kwarfo shi tana mai yin bismillah. Ina jin sautin muryarta zuciyata ta buga da ƙarfi, na ji kamar ƙirjina zai tsage saboda tsananin zaƙin muryar. Domin komai ɗacin ran mutum, idan kunnuwansa suka ji wannan murya mai zaƙi da taushi, sai ya ji kamar ruwan sukari aka watsa masa da na zuma ya gauraye da dukkan jinin jikinsa. Nan take ma'abociyar kyawun ta fara alwala a nutse cikin ilimi da kwanciyar hankali. Sai da ta zo kan wanke kafar hagu a ƙarshen alwalar, sai kawai ta ji takun sawu a bayanta. Cikin tsananin baƙin zafin nama ta suri rawaninta ta kifa a kanta. Take rufe gashinta da fuskarta kamar yadda ya saba rufe shi ko da yaushe, sannan ta yunƙura da nufin ta waiga don ta ga kowa yake tahowa ta bayan nata. Kawai sai ta je an sa mata tsinin takobi a kan tsakiyar wuyanta ta baya, ana ba ta umarnin kada ta kuskura ta motsa. Sautin muryar da ta ba ta umarni ne ya firgita ta ainun fiye da tsinin takobin da ke kan wuyanta nata ba. Ba don komai ba sai saboda ta shaida cewa ba wani ba ne mai wannan murya face Yarima Lubainu. Yarima Lubainu ya ƙura kyakkyawar jarumar idanu ta bayanta a lokacin da gaba ɗayan jikinsa ya kama kirma saboda ɗimauta da ya tun farkon hango kyakkyawar fuskarta. Ko da a mafarki Yarima Lubainu idanunsa ba su taɓa siffanta masa mace mai kyawun irin nata ba. Inda za a ɗauki matarsa Zarina ajiye ta kusa da baƙuwar jarumar, da kyawunta ya dusahewa zai yi ta koma mummuna saboda ƙwarjini da haibar baƙuwar jaruma. Yarima Lubainu ya sake buɗar baki da ƙyar, muryarsa na rawa, ya ce, "Saboda me za ki yaudare mu tun farko ki ɓoye wannan kyakkyawar fuska taki da kuma siffarki ta ‘ya mace da wannan murya taki mai tsananin zaƙi da nauyi tamkar da laushi tamkar sarewa?" Ko da jin wannan tambaya sai jarumar ta miƙe tsaye ta juyo ta fuskance ta ce, "Kamar yadda bawana da Zain ya gaya muku tun farko, ina da hujjar da ta sa na ɓoye fuskata, muryata da jikina, wacce ba lalle ba ne na sanar da ka yanzu. Amma kaɗan daga cikin hujjar ka gani yanzu da idanunka kuma ka ji a jikinka, domin na ga yadda jikinka ya kama tsuma a lokacin da kai arba da kyakkyawar fuskata. Ina mai tabbatar maka da cewa inda kuma gaba ɗaya sura ta gani, za ka iya fita daga hayyacinka." Har zuwa wannan lokaci da jarumar ke magana, zuciyar Yarima Lubainu ba ta daina daka ba, kuma jikinsa bai daina kyarma ba. Abin da zuciyar tasa ke raya masa shine wannan mabociyar kyau da za ta kasance sarauniya, to da zai iya yarda ta tsafance shi ya zamo gadonta na barci, don kawai ya kasance kullum yana tare da ita, yana ganinta kuma yana jinta a jikinsa. Ai kuwa nan take ya faɗa cikin kogin tunanin yiwuwar hakan tamkar a mafarki.
Ko da jarumar ta lura da cewa Yarima Lubainu baya tare da ita, ya tafi zuwa wata duniya ta tunani, sai ta yi murmushi ta tafa hannayenta a daidai kunnuwansa. Yarima Lubainu ya firgige tamkar wanda ya farka daga bacci mai nauyi, ya ƙura mata idanu. Ita kuma sai ta dube cikin nutsuwa ta ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa tun a farkon da na ji labarinka na kamu da tausayinka, kuma a cikin zuciyata sai na yanke hukuncin taimakonka." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata. Don jin ƙarashin wannan labari, mu haɗa littafin Mutum da Aljan kashi na gaba, ni mu haɗa littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum, na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.